Ƙasar Amurka na shirin ƙarawa rikicin Ukraine da Rasha gudu, domin a maganar da ake, Washington ta yi alƙawarin baiwa Ukraine ɗin bayanan sirri da wasu irin nau'uka na makamai da za su ba su damar nutsawa sosai cikin Rasha. Bayanai kan matatan man fetur ɗinsu, bututun mai, tashar lantarki da ta makamashi. Shirin shine durƙusar da tattalin arzikin Rasha, domin shine abin da ke ba su damar ci gaba da wannan rikici a cewar Amurka. To yanzu me zai faru? Mutiya ne Rasha za ta mai da martani. Kafin ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Alamu sun nuna cewa Iran da Isra'ila gab suke da fara wata sabuwar arangamar, domin ƙasashen sun dawo yi wa juna barazana a fili. Kazalika za ku cewa Elon Musk ya kai wani mataki na arziki da babu wanda ya taɓa kaiwa a duniya. Dukiyarsa a yanzu ta kai darajar rabin dala tiriliyan 1, wanda hakan ya mai da shi matsayin mutum mafi arziki a duniya baki ɗaya. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Kwanaki kaɗan da suka wuce, alaƙa tsakanin Amurka da Ukraine ta gamu da ƙalubale. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya nuna a fili cewa idan Kyiv na son ci gaba da wannan rikici da Moscow, to wataƙila za su iya yi hakan ba tare da tallafin Amurka ba. A lokacin ana ganin cewa Rasha na da tasiri matuƙa akan Trump. Haka kuma a wata muƙabala da shugaba Trump ɗin yayi da Zelensky a fadarsa ta White House, a bainar jama'a ya faɗa masa cewa ba tare da mu ba, ba ku da wani sauran ƙarfi. Amma yanzu hakan ya sauya baki ɗaya. Trump ya ce a shirye yake taimaka Ukraine ɗin da wata sabuwar dama. Bayanan sirri wato intelligence waɗanda za su taimaka Ukraine ɗin wajen kai farmaki cikin Rasha, ko mu ce ƙwaryar Rasha sosai. Rahotanni sun bayyana cewa Trump ɗin ya amince da wani sabon tsari wanda zai ba Amurka damar raba bayanan sirri da Ukraine waɗanda ake kira da targeting data. Waɗannan bayanai za su taimaka wajen kai har na rokoki masu dogon zango, musamman kan matatan man fetur ɗinsu, bututun man fetur, tashoshin wutar lantarki da sauran wuraren da ke tallafawa yaƙin na Rasha. Manufar ita ce rage kuɗaɗen shigar da Moscow ke samu, wanda a yanda ƙasashen yamma suka ce su ke ba Moscow damar ci gaba da wannan yaƙi. To me yasa hakan ke da muhimmanci? Amurka ta daɗe tana tallafawa Ukraine, amma yawanci ta hanyar makamai ne kawai, banda cikakkun bayanai na sirri. Yanzu Trump ya canza tsarin. Waɗannan sabbin bayanai za su bai Ukraine damar nutsawa sosai cikin Rasha. Bugu da ƙari, ana tattaunawa kan sayar da wasu irin makamai ga ita Ukraine ɗin masu dogon zango kamar su Tomahawk da Barracuda. Idan aka amince, waɗannan makamai za su bai Ukraine ɗin damar kai farmaki cikin ƙwaryar Rasha, ba wai iya filin daga ba. Kuma dama Ukraine ɗin ta saba kai har-hare kan masana'antun makamashi na Moscow, amma yanzu tare da bayanan sirri na Amurka har-haren za su fi lahani. Wannan na iya sa Rasha ta ƙara matsa lamba kan tsaron sararin samaniya tare da rage fitar da makamashi zuwa ƙasashen waje. Dangane da martanin Moscow kuwa, rahotanni sun bayyana cewa Kremlin ta ce har yanzu tana nazari akan rahoton nan. Ta ɓangaren Turai kuwa, ƙasashen kamar su Jamus sun amince da wannan mataki, sun ma bayar da dala miliyan 350 don ƙarfafa kariyar sararin samaniyar Ukraine. Turai na ganin wasu abubuwa uku a matsayin muhimmanci: tsaron sararin samaniyar Ukraine, kasancewa da ƙarfi a filin daga, da kuma iya kai farmaki cikin Rasha a kowane lokaci. Ga ƙaramar ƙasa irin Ukraine, iya kai farmaki daga nesa na da matuƙar muhimmanci a gare su. Tunda shugaba Trump ya hau kan karagar mulki a watan Janairu, ya yi ƙoƙarin tsagaita buɗe wuta a yaƙin na Ukraine. Ya ba Putin damar rage takunkumai kan tattalin arzikinsa idan har ya dakata da wannan rikici, amma Putin ya ƙi ba da haɗin gwiwa. Al'amarin ta ya sa tattaunawar tasu ta mutu, hakan ya tilasta wa Trump sauya layi, ya dawo rake Rasha kenan. A wani sako da shi Trump ɗin ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ya bayyana cewa Ukraine na iya dawo da duk wani inci guda na yankunanta da aka mamaye. A taron Majalisar Ɗinkin Duniya na wannan shekara kuwa, Trump ya ƙara ɗaga murya a kai. Ku saurari wannan.
It's not making Russia look good.
Abin ya rage kimar Rasha idanun duniya. Kuma menene ya faru? Wannan abu ne da ya kamata a ce bai wuce 'yan kwanaki ba kuma ƙasa da mako guda. Amma suna ta faɗa na tsawon shekaru 3.5, inda suke ɗaukar rayukan matasan sojoji daga 5,000 zuwa 7,000 a ɓangaren biyu.
Anywhere from 5 to 7,000 young soldiers, mostly soldiers, on both sides, every single week, from 5 to 7,000 dead young people.
To yanzu dai abin a bayyane ke, Trump ya fi nuna tausayi kan Ukraine fiye da ko da yaushe. Sai dai tambayar da ta rage mu samu amsa ta ita ce, shin zai aiwatar da abin da yake faɗi? Yanzu dai Ukraine na samun wata irin babbar dama daga Amurka don ci gaba da kai harara cikin Rasha. Ga Moscow kuwa hakan na nufin sabon juyi a rikicin. Ga Kiev wannan sabuwar dama ce, ga duniya kuma wannan wani sabon babi ne a yaƙin da bai da wata alama na karewa.
Yanzu kuma bara mu koma Gabas Tsakiya, inda ya kasance dandalin rikici da uwar haddasawa Isra'ila. Ƙasar ta Bani Yahudu ta yi gargaɗin cewa za ta iya sake koma yaƙi kai da kai da Iran, tana mai cewa zaman lafiyan da ake gani a yanzu na iya ƙarewa a kowane lokaci. Rahotanni daga yankin sun nuna cewa sojin Isra'ila sun ce ba za su jure barazana daga Iran ba. Babban rahoto daga hukumar tsaro na IDF ya ce yaƙin da Iran bai ƙare ba, kowane makami nasu, kowane sansani da kowane kewaye na Iran na cikin jadawalin abin harin Isra'ila. Iran kuwa bata tsaya tana kallo ba, ta mai da martani. Manyan janar-janar na hukumar sojin ƙasar sun ce dakarun Iran a shirye suke sosai domin kare ƙasarsu daga duk wani irin hari na kai tsaye. Rundunar sojin ruwa, rundunar sojin ƙasa da masu kula da tsaron sararin samaniya suna cikin shiri a yadda suka faɗi. Idan ban manta ba, a watan Yuni, Isra'ila ta kai wani farmaki na bazata cikin ƙasar Iran wanda ya hallaka musu manyan kwamandoji da kuma lalata muhimman cibiyoyin tsaro na nukiliya, inda Iran ta mai da martani mai zafin gaske da rokoki da jirage marasa matuƙa. Tana kai harare kan biranen Isra'ila da sauran wurare. Harin ya janyo asarar rayuka da lalacewar dukiya matuƙa. Sai dai a wannan lokaci ba da Isra'ila kaɗai Iran ke fafata ba, har da Amurka. Amurka ta kai har kan cibiyoyin nukiliyar Iran ɗin da wasu manyan bama-bamai masu zurfin ƙasa da ake kira da bunker buster. Daga nan ne kuma aka samu tsagaita buɗe wuta. Amma yanzu da dukkan alamu wannan yarjejeniya fa na ƙoƙarin ɓallewa. A makon da ya gabata ne Iran ta yi bikin tuna da wani aikin soja nata da ke lakani da The True Promise 2, harin ramo gayya kan Isra'ila bayan lalata masa ofishin jakadanci a birnin Damascus na ƙasar Syria. A wannan biki, sojin juyin halin Iran IRGC sun fitar da wani gargaɗi mai nauyin gaske. Ba za mu taɓa takaita nisan makamanmu ba, idan muna so za mu isa duk inda muke buƙata. A baya dai Iran ta ce makamanta na iya tafiyan nisan kilomita 2,000 ne kawai, isasshen nisan da zai kai farmaki Isra'ila sansanin Amurka a yankin. Amma yanzu ta ce duk wata iyaka ta ƙare daga Tel Aviv, Paris har zuwa Washington, duk inda suka ga dama makamansu za su iya zuwa. Waɗannan kalamai dai ba iya maganar fatar baki ba ce kawai, hanya ce na tsoratarwa da ƙara matsin lamba. Iran ta nuna cewa ba ta tsoron takunkumai, ba ta tsoron barazanar ƙasashen yamma, kuma Isra'ila ba za ta hana ta ci gaba da bunƙasa makamanta ba. Isra'ila kuma na ganin wannan a matsayin gagarumar barazana, musamman yayin da hari ya zo daga Gaza a lokacin Yom Kippur, lokaci mai tsarki a ƙasar. Yanzu kuma Iran ta zaɓi sak irin wannan lokaci domin aika da wani saƙo. Za mu iya kai muku hari a lokacin da ba ku zata ba. A yau Iran na da makaman rokoki fiye da guda 3,000, daga ƙanana zuwa manya da matsakaita. Ta kuma mallaki jirage marasa matuƙa. Ta ƙirƙiri ƙungiyoyin ƙawance a yankin da ake kira da Proxies daga Lebanon, Syria, Yemen zuwa Gaza. Wannan na nufin idan yaƙi ya ɓarke, Iran na iya girgiza tsarin tsaro na Isra'ila baki ɗaya. A gefe guda kuma ƙasar ta Bani Yahuda ta dage cewa har yanzu Iran na ƙoƙarin ƙera makamin nukiliya, yayin da Iran ke cewa makamashin nukiliyanta na amfani cikin gida ne, ba wai na yaƙi ba. Amma rashin yardar da ke tsakaninsu ya kai matakin da kalma ɗaya ko hari guda ɗaya zai iya tadar da sabon yaƙi mai muni a tsakaninsu. Gabas ta Tsakiya dai a koda yaushe zana take kan wuta. A gefe guda Isra'ila na cewa za ta kare kanta, a ɗan gefen kuma Iran na cewa za ta mai da martani. Dukkansu na da tarihi na makamai da dalilin neman ramuwar gayya. Tambayar a yanzu ita ce, menene zai ƙara tayar da wutar su a karo na gaba? Za mu jira mu gani. Elon Musk ya kafa tarihin da babu wanda ya taɓa kafa irinsa a duniya. A ranar Larabar ta gabata, ƙasar gumin attajirin ya kai wani irin mataki na arziki da bai taɓa kaiwa ba, na rabin dala tiriliyan guda, dala biliyan 500. Farashin hannayen jarinsa na kamfanin Tesla ya ƙaru, darajar kamfaninsa na SpaceX ya ƙaru sosai, haka ma darajar kamfaninsa na XAI ya ƙaru, wanda ya ƙara miliyan daloli kuma ce biliyan daloli kan dukiyarsa. Wannan ya tura Musk zuwa wani sabon mataki na arziki da ba a taɓa gani ba a duniya. Rabin tiriliyan guda ba kawai lambobi ba ne, alama ce na iko a fagen arziki da kuma burin da ya zarce kima. Masana sun ce idan wannan ya ci gaba, Elon Musk na iya zama triloniya na farko a duniya, kuma ana sa ran hakan ya faru daga nan zuwa watan Maris ɗin shekarar 2033. An iya sanin hakan ne baki ɗaya bayan wani rahoto da Forbes Real Time Billionaire Tracker ta fitar. A cewar rahoton, kamar na gaya muku, ya kai wannan matsayi ne a ranar Laraba lokacin da dukiyarsa ta karya layin dala biliyan 500 kafin daga bisani ta yi ƙasa da dala biliyan guda. A yanzu yana matakin dala biliyan 499. Amma duk da haka ya riga da ya kafa wannan tarihi. A yanzu Elon Musk ya yi wa sauran attajiran rata matuƙa. Dukiyarsa ta fi ta Larry Ellison wanda ya kafa kamfanin Oracle da kusan dala biliyan 150, domin Ellison na da dala biliyan 350. Idan ba ku manta ba, 'yan kwanaki da su gabata mamallakin kamfanin na Oracle ya zarce Elon Musk, inda ya zama wanda ya fi kowa arziki a duniya. Amma yanzu Elon Musk ya koma kan wannan matsayi nasa, yayin da mamallakin kamfanin Oracle ya zo na biyu Mamallakin kamfanin Meta wato Mark Zuckerberg kuma ya kai mataki na uku da dala biliyan 245. Yawancin dukiyar Elon Musk tana fitowa ne da kamfaninsa na kera motoci masu amfani da wutar lantarki wato Tesla. Yana da fiye da kaso 12% na hannun jarin kamfanin. A bana hannun jarin Tesla sun karu da fiye da kaso 20%. Sannan a ranar Laraba waɗannan hannun jari suka ƙara daraja da kaso 4%, wanda ya ƙara Musk dala biliyan 9 da miliyan 300 cikin kwana ɗaya kacal. A cikin shekara guda kawai hannayen jarin kamfanin Tesla sun tashi da kaso 84%, abin da ya ƙara masa biliyoyi a cikin arzikinsa cikin sauƙi. Masu zuba hannayen jarin dai sun nuna farin cikin su ne bayan Musk ya janye daga harkokin siyasa, inda ya mai da hankalinsa kacokan kan kamfaninsa na Tesla. Bayan ya bar mukaminsa na ma'aikatar inganta gwamnatin Trump, ya sanar da cewa zai mai da hankalinsa kan kasuwanci. Wannan mataki da ya ɗauka shi ya kwantar da hankulan masu zuba hannun jari a kamfanin nasa. A 'yan kwanakin baya, kwamitin kamfanin Tesla sun amince da wani sabon tsari na albashi ga Musk da ya kai darajar dala tiriliyan 1, wacce za ta danganta albashin nasa da nasarar da kamfanin zai samu. Shugabar kwamitin Robin Delhomme ta ce yanzu Musk ya koma kan gaba a Tesla. Kwanaki kaɗan bayan haka, Elon Musk da kansa ya sayi hannayen jarin kamfanin Tesla na kimanin dala biliyan 1. A taƙaice da kamfanin na Tesla yana ɗaya daga cikin manyan sassa da ke kawo ma Elon Musk kuɗi ƙwarai da gaske. Kamfanin na Roka SpaceX a yanzu yana da kimar dala biliyan 400, inda Musk ke da kaso 44%, wanda darajarsa ya kai dala biliyan 168. Haka kuma kamfaninsa na XAI Holdings, wanda aka haɗe da X Twitter kenan, yanzu yana da darajar kimanin dala biliyan 113. Wannan kwalabo daga motoci masu amfani da lantarki, sararin samaniya har zuwa ƙirƙirar basira wato AI su ne manyan ginshiƙin da suka tura Elon Musk zuwa kafa wannan babban tarihin da babu wanda ya taɓa kafa shi a duniya. Da wannan tarin dukiya ta Elon Musk, masu ƙididdiga na Forbes sun ce Elon Musk a yanzu haka ya fi ƙasashe sama da 100 arziki. Da haka yanzu dukiyar ta Elon Musk ta jawo hankalin duniya baki ɗaya. Kowane tashi, kowane sauka, kowane sauyi duniya na kallo. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ko ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. A watan Oktoba shekarar 1973, ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin iko a duniya, Amurka, sai da ta kai gwiwoyin ta ƙasa. Babu gas, motoci na layi, ba man fetur, kai hatta tattalin arzikin duniya sai da ya taɓa a wannan lokaci. Kuma kun san waye sila? Sarkin masarautar Saudiya na wannan lokaci, King Faisal. A lokacin da wani hargitsi ya barke a Gabas ta Tsakiya, hargitsin da ake lakani da Yom Kippur War, Masar da ƙasar Siriya da wasu daga cikin ƙasashen Laraba sun kai farmaki Isra'ila. Amurka da sauran ƙawayenta na yamma sun kai wa Isra'ilan ɗauki da makamai da kuɗaɗe. Shi kuma King Faisal hakan ya ɓata masa rai. Shi yasa yanke wata shawara ta girgiza yammacin duniya da ma duniya baki ɗaya. Ya yi amfani da makami guda da suke da shi, wato man fetur. A ranar 17 ga wannan wata na Oktoba, ƙasar Saudiya da sauran mambobin ƙungiyar OPEC suka sanar da dakatar da sayar da kowane irin mai ƙasar Amurka da ƙawayenta. Cikin sauri zuciyar duniya ta tsaya cik, komai ya daina motsi. Farashin man fetur ya tashin gwauron zabi, al'ummar Amurka suka shiga cikin tashin hankali. A rana ɗaya, ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin iko a duniya ta zama damusa mara cizo. Hakika wannan ta kasance wata babbar caca da masarautar Saudiya ta buga. Ƙasar Amurka ta ji zafi, abin ya mata ciwo, sai dai kwata-kwata kan bai sa Sarki Faisal ya yi ƙasa a gwiwa ba. Hasali ma ya gaya musu cewa ba za su taɓa miƙa wuya ko kuma miƙa 'yancinsu ba, kuma ba za su taɓa dakatawa ba har sai an samar da ƙasar Falastinu. Sai dai hakan bata faru ba, amma wannan mataki na King Faisal ya tilasta Amurka sauya dokokinta a Gabas Tsakiya. Zuwa watan Maris ɗin shekarar 1974, ƙarƙashin matsin lamba na Amurka da kuma yarjejeniyoyin da aka cimma, ƙasar Saudiya ta janye, amma saƙon a bayyane ke. Ƙasashen Larabawa na da ƙarfin da za su iya hukunta ƙasashe mafi ƙarfi a faɗin duniya. Shekara guda kuma bayan faruwar hakan, wani al'amari mara daɗi ya faru. A ranar 25 ga watan Maris ɗin shekarar 1975, dan uwan King Faisal ya harbe shi da bindiga a ofishinsa a cikin fadar, wanda ya sanadiyar mutuwarsa. Hakika wannan al'amari ya girgiza ƙasashen Larabawa da ma duniyar musulmi baki ɗaya. Amma duk da rasuwarsa, wannan rashin tsoro da ya nuna zai ci gaba da kasancewa a littafin tarihin duniya, kuma har gobe Amurka ba za ta manta da wannan al'amari ba. Kuma har yau tana shakkar taɓa ƙasar Saudiya domin sun san abin da za su iya yi. Amma kuma kamar da ƙasashen yamma suka saba, suna yin duk yadda za su yi domin ganin cewa sun iya juya masarautar ta Saudiya. Kuma wannan shine dalilin da yasa ake ganin sauye-sauye a fuskar makamashi a yau.